Muna nan dai a ci gaba akan wayar da kai akan larurori, musamman ga mata waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba. Idan mace ta daɗe ba ta yi aure ba, jinnu na iya kusantanta, musamman za su iya zuwa su zauna a tattare da ita, hasali ma su canza mata siffa, su hana kowa zuwa wajenta. Duk da su mata suna da wani lokaci, idan lokacinki ya wuce, yayin da mate mate ɗinki suke aure baki yi ba, duk kyawunki kuwa idan lokacinki ya wuce, to mace tana yin nauyi kafin ta shiga. Wani zai ga ai ta girma, wani kuma zai ce ai ta riga, ai duk mace in ta daɗe ta kai shekara 30, wasu za su ce ai ta yi iskanci da sauransu, kuma ba haka ba ne. Za ka ga wata virgin ce, ta kame kanta, ta kame mutuncinta, amma Allah dai bai kawo samarin auren ba. Wani kuma ta yi ruwan ido ne, sai mai kaza, sai choice ɗinta. A irin wannan zaɓe-zaɓen nata har ta kai ga jinnu su zo su kusance ta, su zama abokanta. In ta kwanta bacci ta dinga mafarkin saduwa, ko da yaushe aljani ya dinga kusantar ta, yana ta amfani da ita. To jin daɗin aljanin sai ya ƙoƙarin ya hana dukkanin wanda zai zo, ko kuma in mutum ya zo ba zai ƙara dawowa. To ƙarƙashin haka nake so in ba ku wata fa'ida ga waɗanda suka fama da wannan shaiɗanun. Ku samu ganyen tumfafiya guda uku, sai ku samu habbatus sauda, ku dake wannan ganyen tumfafiyan da habbatus sauda, sai ku dinga hayaƙi safe da yamma sau biyu a rana. In dai wannan aljanin yana zuwa yana kusantar ki, ko ya hana aure, ko ya kore dukkanin samari, to insha Allahu rabbi Allah zai kawo miki miji sari'an, ki samu ki yi aure. Ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da zai dinga wayar da kai akan larurori, kuma ku yi sharing. Idan kuma matsalolinku suna da yawa sun fi haka, ga nambar wayar mu mun sa, za ku iya ɗauka ku yi mana magana insha Allah, kuma duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku da magani. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.